أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. Baya kan wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkan mu da saduwa na masallaci mai albarka, masallacin Mamox da ke nan Tudun Wada a garin Maiduguri. Yau yammacin Asabar 24 ga watan Rabiul Awwal shekara ta 1444, da kuma shine ya zo daidai da 22 ga watan goma miladiya ta 2022. Karatun littafin Shama'il Muhammadiyya na Abu Isa Tirmizi, cikin taimakon Allah za mu tashi sabon babi ne, babu ma ja'a fi saumi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, babin da zai karantar da mu irin yadda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ke yin azumi, daga abin da ya shafi azumin shi na farilla har zuwa kuma azummukan da yake na nafila. Gabanin mu shiga cikin hadisan da shi Imam Tirmizi ya kawo, za mu yi shimfiɗa akan me ya shafi azumin a dunkule, kamar yadda muka wa salatu duha kafin mu shiga cikin hadisan. Galibin malamai suka ce idan aka ce as-sawm, suka aka ce azumi, suka ce shine kayi wa Allah madaukin sarki bauta wajen kamewa da hana kanka ci da sha da tarawa da iyali da kuma sauran dukkan abubuwan da aka baka dama ka ci, aka baka dama ka sha. To daga watan Ramadana ya kama, wannan iya adadin kwanakin da za a yi ko 29 ko 30 ɗin nan, to za ka haƙura da ci da sha daga fitowar rana, daga fitowar alfijir afwan, har zuwa faɗuwar rana. Sannan bayan ma ci bayan sha, hakan nan babu wani abu da zai shiga tsakanin mutum da iyalinsa. Wannan shine iya lokacin da aka ɗeban ma mutum zai yi da sunan azumi, daga fitowar alfijir na gaskiya, alfijir sadiq, alfijir na gaskiya wanda yake ketawa daga kudu zuwa arewa. To daga fitowarsa zaka kame har zuwa kuma lokacin da rana zaka tabbatar da faduwanta a ganinka, shi ka kai azuminka. Sannan wannan kuma shine abin da yake kan dukkan wani azumi ma da yake mutlaq ko muqayyad. Dukkan azumin nafila da yake daurarre, kamar azumin Litinin da Alhamis, ko Tasu'a da Ashura, ko ayyamul bid, ko sawmi yawmi Arafa, ko irin wayannan azumin muka wadda musulunci ya musu iyaka, ya sa musu kwanaki, ya alakanta su da wani abu, to su ma wannan ne hukuncin da ke kansu. To hakan nan kuma sai shine kuma a hukuncin da ke kan azumi al-mutlaq, azumi sakakke. Kawai hakan nan ka tashi ka ce kawai yau zan tashi da azumi kawai, ba tare da a wannan Litinin ne ko Alhamis ba. In banda Juma'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana azumi ranar Juma'a saboda ranar idin mu ce. Amma kawai Talata ka ce za ka yi azumi, Laraba ka ce za ka yi azumi, wannan babu wani a shari'a da ta zo, babu wani hadisi da ya zo yi magana kan falalan azumi rana kaza ita karan kanta wannan yinin a cikin sati. Wannan su ake cewa azumi sakakke kawai. To shi ma wannan hukunci shi yana kan zaka fara shi ne daga fitowar alfijir har zuwa faduwar rana. Sannan idan zaka yi shi kuma, shi ma ana so ka kame daga ci da sha da kuma ta iyali a wannan tsakanin. A farko, azumin da Allah maɗaukin sarki ya ɗaura wa al'umma a babun wajibi shine azumin watan Ramadana. Wannan shine farilla. Amma a farko kafin Ramadan, asali azumin farko azumin Ashura shine farilla farko tukunna. Daga baya sai azumin Ashura ya koma nafila, sai Ramadan ya zanto farilla. Azumin farilla ƙwaya ɗaya ne a cikin shekara, kuma a wata guda cur ake yin sa. Ana yin shi ne a wata na tara cikin watannin kamariya, kenan watannin da watan da ke irgen watan sama, ba irgen watan ƙasa ba, ba Gregorian ba, a irgen watan sama. An gane ai, al-Muharram, Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Sani. To in ka je ka watan tara Ramadana, To a wannan watan ake azumtan azumin farilla. Da haka ba zai yiwu ka yi azumin farilla a wani watan da ba wannan watan ba. Sannan wannan watan Allah maɗaukin sarki ya keɓance shi da bayi su yi masa azumi a cikinsa, so da shi ne wata mafi falala a cikin watanni 12. Inna yadda shuhur inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum. Da haka wannan a cikin wata guda 12 Allah maɗaukin sarki yayi watanni 12, babu wata mafi falala sama da watan Ramadana. Shi yasa aka keɓance shi da kai wannan azumin a cikinsa, wannan ibada mai tsada ta azumi a cikinsa. Sannan Allah maɗaukin sarki ya fifita wannan wata na Ramadana ne saboda a cikinsa Allah maɗaukin sarki ya saukar da littafinsa mafi daraja a cikin littafan da ya saukar daga sama zuwa ƙasa. Akwai littafan Allah maɗaukin sarki masu yawa, akwai littafin At-Taura wanda ya ba Annabi Musa alaihi salatu wassalam, Bible tsohon alƙawari, sannan akwai littafin Injila, shi littafin da Allah ba Annabi Isa alaihi salatu wassalam, akwai Zabura wanda Allah ya ba Annabi Dawud alaihi salatu wassalam. To amma cikin wannan littafin da Allah madaukakin sarki ya saukar, babu wani littafi mafi tsada mafi daraja sama da Alƙur'ani mai girma. Da zuwan Qur'ani ya shafe dukkan waɗannan littafan da suka zo gabanin zuwan shi. Kuma wannan watan na Ramadan ya samu wani albarkan ne saboda saukar da Qur'ani da aka yi a cikin shi. Shi yasa Allah madaukakin sarki cikin suratul Baqara ayat 185 Allah ya ce shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran. Hakika watan Ramadana shine a watan da a cikin shi muka saukar da Alqur'ani mai girma. A cikin shi Allah ya saukar da Alqur'ani hudan linnas. Wannan Qur'anin dan ya zonto shiriya ga mutane, wa bayyinati min huda wal furqan, kuma sannan yake yin bayani daki daki daga hujjoji da kuma shiriya, wal furqan, da kuma abin da yake rarrabewa tsakanin ƙarya da gaskiya. Sai Allah ya ce faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu. Dukkan wanda yana da rai wata Ramadana ya same shi, Allah ya ce to ya azumci wannan watan. Ba wai faman shahida wanda ya ga wata da idan masa ba, to makaho babu azumi a kansa kenan, akwai azumi a kansa. Faman shahida wanda yana da rai da lafiya, mazaunin gida ba matafi ba, watan Ramadana ya riske shi yana baligi, to wajibin su ya azumin watan Ramadanan nan cip cip, in dai ba a samu larura karabiya a shirya da ta hana shi ba. Sannan a wannan watan na Ramadana da Allah ya daura mana azumin farilla, Allah madaukin sarki yana buɗe kofofin aljanna gaba ɗayan su. Idan watan Ramadana ya kama, duka kofofin aljanna za a buɗe su dukkan su, sannan kuma za a kulle kofofin wuta dukkan su. Sai da hadisi ya tabbata cikin sahihain, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan watan Ramadana ya shiga, daga yau aka ce watan Ramadana ya kama, futiyat abwabul janna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa gaba ɗaya kofofin aljanna za a buɗe su dukka kofofin aljannan nan dukkan su za a buɗe su, sannan kuma kofofin wuta gaba ɗaya za a rufe su kirf a kulle su, sannan kuma za a ɗaure dukkan shedanu masu taurin kai, manya-manyan shedanu wanda suke sa ka sabon Allah, suke sa ka yi wa Allah sarki kaba'ir zunub manya-manya, to gaba ɗaya za a kama su a ɗaure su ta manjau, sai wata Ramadana ya ƙare, an ga watan Shawwal, to daga nan kuma sai a kunce su, su ma su da harkokin gaban su. Albarkacin wannan watan dan ka samu daman yin ibada yadda ya dace, kuma ka samu daman yin abu na kiyaye dokokin Allah, sai Allah madauki sarki ya tallafa maka da ɗaure manya-manyan shi'an da suke saka sabon Allah, dan ka samu daman bautar Allah madauki sarki yadda ya dace. Da haka wannan malamai suka ce Allah madauki sarki ya tsara hakan ya ɗaure shidanu saboda kai mai da za ka yi azumin watan Ramadana a kintsa ka, a shirya ka, amma wata shimfiɗa ta musamman dan ka tunkari wannan ibada mai girma, saboda babban makasudi ibadan shine dan ta baka dama, ta baka wani wajihi, ta baka wani yalwana ka koyi kiyaye dokokin Allah. Shi yasa malamai suke cewa galibi mutumin da ya zama addicted to wani sabo, akwai wani sabon da idan baka yi shi a rana ba baka jin daɗi. A sigari kake sha, a matala kake sha, a wiwi kake sha, a tramol ne, a tutolin ne, ga nan dai wani sabon Allah wanda idan baka yi shi a rana baka jin daɗi. To shiɗan da yake an gizo kai tunzuro kai wannan sabon, shi shiɗanin an ɗaure shi. Kaga yanzu an rage maka damuwa babba akan yin wannan sabon. Sannan abu na biyu kuma an sa maka ga yunwa a jikinka. Idan abin da yake da alaka da sha'awa ne, to kana jin wani sha'awa zaka ji, ga ishirwa a jikinka, an gane ai, gashi kuma za ka kowa bakin shi a kame. Wannan sai ya tallafa maka wajen ka samu damar da zaka tsaya ka koyi kiyaye dokokin Allah. Har ma misali Usaimin yake cewa dukkan masu fiqhul ibadat, ya ce dukkan mutumin da ya saba da shan sigari, in dai har zai iya haƙura na kwana 30 Bai sha ba daga fitowar alfijir har zuwa faduwar rana, in dai yana da ra'ayin ya bari, to ya samu damar bari. Kwana 30 baka sha ba fa, daga wannan awa 14, awa 15 baka sha ba, ai kaga zaka iya ma da daddaren ma ka haƙura ai. Har yake sha idan ya gagara, to da daddare idan kana shan kara 5 ko kara 6, sai kuma kana shan 4, kai sati, ka koma sati kana shan 3, ka koma sati kana shan 1, kai sati ma baka sha. Jikinka tun bai saba da adadin ba har zai saba, har kuma ma ya haƙure bai. Kaga kenan hikimar azumi dan ya hana mu saba wa Allah ne. Sannan kuma a cikin watan Ramadan akwai wata falala da Allah madaukin sarki yake ba wa bayi ne ga ya gafarta musu dukkan zunubansu. Malamai suna cewa babu wani ƙalubalen bawa, babu wani ƙalubale da bawa yake fuskanta a bayan mutuwarsa sama da ƙalubalen zunubinsa. In har mutum ya mutu, babban ƙalubalensa a bayan mutuwa shine zunubinsa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam daga an binne gawa sai ce istaghfiru li akhikum, ku roƙa wa ɗan uwanku gafarar zunubansa, was'alahu tathbit, ku roƙan masa ya samu dogewa, ya samu dacewa da tabbatuwa wajen ba da ta ansa tambayoyin da za a masa, fa innahu al'ana yus'al, dan yanzu haka ana masa tambaya. Duk wanda suka mutu a ba a gabanka, zaka samu ko da Qur'ani abin da yake gaya maka shine ka roƙa musu Allah ya raba su da zunubansu. An ga walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwani alladhina sabaquna bil iman. Kaga wanda suka zo gabaninka, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, tabi'ai, kakannin kakanninka, kakanninka, iyayenka, babban abin da suke buƙata shine ya zanto suna cikin wannan ramin a kwance ba su da zunubi tare da shine babban ƙalubale. Me yasa? Allah madaukin sarki yana gaya mana cewa shi zunubi a tare da bawa ganin daman Allah ne ya yafe, ba wanda ya siyo Allah dole ya yafe. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika, sai sa sharadi liman ya sha'u. Allah madaukin sarki faufau bayyin gafara na zunubin bawan da ya mutu yana masa zunubi babba irin shirka, Allah ba zai yafe ba. Amma dukkan wani laifi, duk wani zunubi da ka san kawo Allah matuƙar ba shirka ba ne, in Allah ya ga dama zai yafe. Da ka ba wai wani kana ba wai wata dama kake da shi naka ce bari ka yi zunubi ka tuba ba. An shi tuban ai sai ya ga dama Allah zai yafe ai. In bai ga dama ba sai ya ki yafe, ko baka saka masa dole ba, sai ka je ya auna tsakanin kyawawanka da munananka. Idan munana sun yi rinjaye, Allah ya sa ka wuce ya kona ka gwargwadon laifinka. Idan ya ga dama, ko da ayyukanka sun yi rinjaye akan wannan zunubin, zai ce to sai an kona zunubin zaka shiga aljanna. Ba wanda yi wa Allah dole. To Allah ya sa muna cikin wanda zai mana rahama ya ɗauke kai daga zunuban mu tafi aljanna. To da haka sai Ubangiji da yake shi ya halicci bayi, ya san babban fitinar bayi shine zunubin su, musamman a bayan mutuwar su. A cikin watan Ramadan Allah madaukakin sarki sai ya tsara wani tsari wadda bayi za su rabu da zunubansu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa dukkan mutumin da man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufa lahu ma taqaddama min dhanbi, riwaya sahihain. Manzo Allah yake cewa dukkan mutumin da yayi tsayuwan watan Ramadana na tarawihi da tahajjudi, yayi tarawihi yayi tahajjud, yana mai cikakken imani da Allah, yana kwaɗayin lada da ke wajen Allah, manzo Allah ya ce to duk zunuban shi da ke baya Allah ya gafarta masa. A wata riwayar manzo Allah ya ce wa man sama ramadana imanan wa ihtisaban, duk mutumin da ya azumci watan Ramadana yana mai cikakken imani da gaskata Allah cewa Allah ne ya sa shi kuma gashi yana yi, wahtisaban yana mai kwaɗayin ladan da ke wajen Allah, manzo Allah ya ce shi ma gufira lahu ma taqaddama min zambi, Allah sarki ya gafarta masa abin da ya gabatar na zunubansa. Nan malamai sun tattauna game da me ake nufi da ma taqaddama min zambi, Allah zai gafarta masa abin da ya gabatar na zunubansa. Wasu malamai suka ce gaba ɗaya zunubai, kamar Zahiriya, Ibn Hazm mai littafin Al-Muhalla bi Sharh Al-Muhalla Al-Andalusi, a cikin sharhin Muhallarsa yake cewa ai cewa manzon Allah yayi wufa lahu ma taqaddama min dhanbihi, Allah zai gafarta masa dukkan zunubansa ne, da manyan su da ƙananan su. An-Nawawi, Imam An-Nawawi a cikin sharhin da Sahih Muslim da Ibn Hajar a cikin Fathul Bari da Al-Hafiz an Yasu Milatul Qari duka suka ce a su suna ganin ƙanana za a gafartawa bawa. In tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilukum mudkhalan karima. Allah ya ce matuƙar za ku nisanci manya-manyan laifuka, lafta laftan zunubai za ku nisance su.
Allah ya ce su kuma ƙanana ƙananan za mu gafarta muku, sannan mu shigar da ku wani gida mai karamci. An gane? Allah ya ce wallazina alladhina yajtanibuna abin nan kaba'iral ithmi wal fawahisha illa lamam. Allah ya ce wanda suke kaurace manya manyan laifuffuka da lafta laftan zunubai, Allah ya ce sai 'yan ƙanana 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 suke a wannan kuma Allah ya ce za mu kankare musu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hadisi yake cewa as-salawatul khams, saloli guda biyar, wal jum'atu ila juma'a, da juma'a zuwa wata juma'a, wa Ramadan ila Ramadan, da watan Ramadana zuwa wani watan Ramadanan, mukaffiratun lima bainahunna idza ijtanibatil kaba'ir. Manzo Allah ya ce abin da ke tsakankanin su na zunubi da bawa yake yi, Allah madaukin sarki yana yafe masa, ya kankare masa, amma da sharadi matuƙar ya nisanci manya-manyan zunubai. Wannan ne hujjojin da su jumhur suke ganin cewa a ƙanana za a kankare maka idan kai tsayuwar Ramadana, tarawih da tahajjud, ko ka azumci wata Ramadana, to ƙanana za a kankare maka, manya sai ka tuba, ka istighfari, ka yi nadama, ka yi alƙawarin ba za ka sake ba, ka yi shiga cikin damuwa, nan Allah maɗauki sarki sai ya yafe maka. Da haka to amma kuma shi kashi Imam Nawawi ya sake yin wata magana wadda ta haɗe maganar jumhur da maganar su a zahiriya, cewa idan bawa yana da manyan laifuffuka, yana da ƙananan laifuffuka, mu gane, sai aikata ayyuka wadda Ubangiji yake cewa in kayi kaza zai kankare maka zunubai, to sai kai wannan aikin, sai aka kankare maka ƙananan zunubanka gaba ɗaya. Kaga yanzu abin da ya rage maka shine manyan zunubai. Mun gane? Manya suka rage maka. To wayannan manyan sai ka sake yin wani abin da zai kankare maka ƙananan zunuban. To kuma ya Imam Nawawi sai ya ce ko babu wasu manyan, ƙananan kuma sun babu wasu ƙanana, afwan, babu wasu ƙanana, manya suka rage, dan ƙananan sun riga sun ƙare da aka kankare su a baya, yanzu sai manya. Yace to muna fata saboda karamcin Allah, Allah sarki zai sassauto wa'annan manyan daga matakin su na manya su kuma su dawo ƙanana. Idan ka sake yin wani aiki da zai kankare maka zunuban, sai an dama sun dawo matakin da aiki ke kankare su ba, sai a kankare su. In ka kula da maganar da su yanzu jumhur suka yi wadda Imam Nawawi ya haɗe da maganar da su az-Zahiriya suka yi, kusan an koma layi guda kenan dai, aiki kana yana kankare maka zunubanka. Da haka azumi na daga cikin ayyuka da ke kankare zunubin bawa su raba shi da shi, matuƙar yayi dan Allah, ya nemi lada a wajen Allah. Sannan a cikin wannan wata na Ramadan ana da wani dare wadda a darare da ake da su guda 360 a kowace shekara, babu daren da ya kai shi albarka. Shi Lailatul Qadri, daren wanda ake ce masa daren kaddarawa. An gane? The night of power, ko ana yi da turanci ko night of power, daren power. To da haka a wannan a cikin watan Ramadan ake da wannan daren wadda daidai yake da kai aikin shekara 86 da wata 7 ko 82 da wata 7 ko guda. Haka idan ka dace da wannan daren kana bauta, kowane irin sashin bauta kake yi, Allah maɗaukin sarki zai duba aikinka na shekara guda daga Ramadanan bara zuwa Ramadanan bana, sai a ninka maka wannan aikin na shekara na a wannan shekara 80 da wani abu din, sai a ninka maka wannan aikin. An gane? Dan haka Allah maɗaukin sarki yake cewa Lailatul Qadri khairun min alfi shahrin. Allah ya ce Lailatul Qadri ya fa alkhairi akan darare guda dubu guda. Da haka bawa na daga cikin abin da ake so ya naci wajen ya ga ya dace da shi ne samun wannan daren a rayuwarsa. Magabata ƙoƙarin su shine daga an ce Ramadana ya shiga, zaka samu gaba ɗaya sun tattara hankalin sun mai da shi zuwa ga ya za su riski wannan daren. Matan Annabi sallallahu alaihi wasallam suke cewa idan goman ƙarshe shiga, Annabi sallallahu alaihi wasallam shadda mai izarahu, manzo Allah sai ya shaɗa mara kenan, ya dage sa himma, wa ya qaza ahlahu, manzo Allah ya tada iyalansa gaba ɗaya, wa ahya lailahu, ya raya daransa gaba ɗaya, dan nufin dan ana fatan a wannan goman ƙarshen ake samun Lailatul Qadri. Ibn Hajar da kuma Az-Zurqani a cikin sharhin Muwatta sun kama maganganu daban-daban na malamai game da wannan daren a wani sashi ake samun sa. Akwai maganganun malamai kusan magana 36 game da a yaushe ake samun sa. To amma dai magana mafi inganci da malamai suka rinjaye shine yana cikin goman ƙarshe, a goman ƙarshen ma kuma yana cikin mara wutiri kenan, a wutirin ma kuma an fi rinjayar da yana cikin 27. An gane? Amma wannan ba wani abu ne constant ba, yakan canza daga wannan shekarar zuwa wannan shekarar. Amma misali Ibn Jibrin mai littafin Fatawa Ramadaniya Yake cewa akwai hikimar Allah madaukakin sarki wajen ƙin gaya mana daren. Da hasali Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito zai sanar da sahabbai daren. Annabi ya fito zai gaya wa sahabbai daren da Lailatul Qadr take ciki. Kaga da hankalin mu a kwance yanzu kawai malam. Daga Ramadan ya shigo kowa ya tabacci. Sai daren yayi mu fito mu kwana muna sallah, mu koma gida mu kwanta mun dace. Sai ya tarar da wasu sahabbai guda biyu suna cece kuce. Manzo Allah da ya tsaya wajen sulhunta su da raba rikicin da ke tsakaninsu, manzo Allah ya ce kun gani ko? Na fito ne an sanar da ni daren Lailatul Qadri, amma rigiman ku da rikicin ku ya sa na manta. Da haka in za ku neme ta, ku neme ta a wuturin goman ƙarshe. Shikenan malamai suka ce akwai hikimar Allah madaukakin sarki cikin haka. Kaman ai a lokacin ansa addu'a na ranar Juma'a ne. Shi ma annabi sai ya ce mana a bayan la'asar. A bayan la'asar din wani exact minute ba mu sani ba. Da haka abin da ake daga kayi salar la'asar ka dukufa ka nace da addu'a. Yanzu yanzu ka gama, ka sauke hannunka sake dagawa har magariba ta yi, in ana kaga wannan tsakanin ana fatan zaka dace. In an barka yanzu aka gaya ma lokacin da kayi shikenan ka bar addu'ar. To shi ma haka, shi yasa aka ɓoye maka ranan yaushe za ta faru, sai aka ɓoye maka saboda ka yi ta bauta. Wannan bautar ko da ma a ce a baka dace da Lailatul Qadri ba, su karan kansu baututtukan da kawa Allah madaukakin sarki yana kusantar da kai zuwa ga Allah, yana ƙara daraja ka wajen Allah. In ma ka dace da daren, su sauran bautar da kai a wayannan ranakun da ba ranan da aka dace da Lailatul Qadrin ba, yana ƙara kusantar da kai ga Allah, yana ƙara daraja, yana ƙara daga darajarka a wajen Allah. A sannan wata Ramadan yana da falaloli masu yawan gaske. Malamai suka ce abu na fari ga dukkan mutumin da ya azumci wata Ramadan akwai wasu ayyuka da yayi. Aiki na fari shine Allah madaukakin sarki ya bashi umarni, ya bi umarnin Allah. Kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Allah ya ce na farlanta muku azumi. Ar-Raghib al-Asfahani mai littafin Mufradatul Qur'an yake cewa kataba tana zuwa da ma'ana kusan 12 a Qur'ani. Kataba tana zuwa farada kamar yadda take nan, kutiba, kataba, an gani, kutiba alaikum, an farlanta muku azumi, kenan furida alaikumus siyam, an farlanta muku azumi. Da haka wannan azumin da kake yi, abu na fari shine umarnin da Allah madaukin sarki ya baka, umarnin da Allah sarki ya daura maka, to ka bi umarnin Allah madaukakin sarki wajen bin dokarsa kanka yi ibadarsa. Sannan kuma hakan kuma yana iya sa ka sake samun wasu falaloli kuma daga Allah. Ko da umarni ka sauƙi, ko da wajibi an ka sauƙi, to kuma ba zai hana ka samun falala daga Allah madaukakin sarki ba. Sannan dukkan mutumin da yake azumi yana da wasu farin ciki da yake riska guda biyu, wadda wannan farin cikin malamai suka ce babu wanda zai iya bayyana maka yaya girman farin cikin yake sai Allah da ya sa wa bawa farin cikin. Manzo Allah ya ce dukkan mai azumi yana da farin ciki guda biyu. Yana da farin ciki guda biyu. Farin ciki na fari shine lokacin da ya ajiye kayan buɗe bakinsa, ga kununsa, ga ruwa, ga abarbarsa, ga kankana, ga alale, ga ɗan wake, ya haɗa abu ne kamar guda 10. Ranan an yi rana sosai, so yake yawa abinci cin rashin mutunci, ya sa a gaba. Yana so yawa abinci cin rashin mutunci, ya tara duk gashi ajiye a gabansa, yana jira kawai 6:15 ta yi kawai. Ya ɗauki kofi ya riƙe a hannunsa, ya ma rasa wani zai fara, ga kofin ruwa, kofin guru, ga kofin shayi, ya rasa wani, kawai jira yake da fara kiran sallah. To manzo Allah ya ce lokacin da ya sha wannan ruwan ya ci abincinsa, kafin ma ya tafi sallah zai ji wani daɗi a ransa. Wannan daɗin Allah maɗauki sarki ne ya sa maka. Me yasa an kai breakfast baka ji? Me yasa an kaci rana baka ji? Me yasa an kaci dare baka ci? Wani malami yake cewa kuma ko da a ce baka samu abin da kake so ma na buɗe bakin mai kyau ba, kana tafiya a daji baka da komai sai baƙin ruwa. Kun gane baƙin ruwa, normal ruwa. Idan ka sha shi sai ka ji wannan daɗin. Amma wanda yanzu ya karya ya ci duk kayan alatu, shi baya jin wannan daɗin. Sai ka gane wannan jin daɗin daga Allah ne. Allah ne yake sa maka a zuciyarka saboda kayi wani abu na ibadarsa. Sannan kuma jin daɗi na biyu da bawa yake iska ya fi kuma jin daɗin farko kuma daɗi, shi lokacin da zai haɗu da Ubangiji ya gana da Allah.
Ya ga irin gwaggwaɓan lada da Allah maɗaukin sarki ya tanadan masa, irin matsayi da daraja da Allah maɗaukin sarki ya bashi. Akwai ta ƙofa a gidan aljanna, ƙofa ce ta musamman, babu masu shiga aljanna ta wannan ƙofar sai masu azumi. Babu, ba wanda zai shiga sai masu azumi. In kana cikin masu azumi, masha Allah, zaka shiga. Baka ciki, je ka nemi wata ƙofar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna fil jannati baban, lalle a aljanna akwai ta ƙofa, yuqalu lahu Rayyan, ana ce wannan ƙofar ƙofar Rayyan, yadkhulu minhu as-sa'imuna yawm al-qiyamati. Manzo Allah ya ce masu azumi ne za su shiga aljanna ta wannan ƙofar a ranar kiyama. Kullun nakan fada akwai ibadar da Allah yake sauƙa wasu bayinsa. Wani zaka samu azumi a rayuwar shi baya taɓa bashi wahala. Wani zaka samu shi kuma sallah ce bata bashi wahala. Wani zaka samu shi kuma azkar ne baya bashi wahala. Kowa zaka samu in dai yana so bauta Allah, sai ka tarar da Allah ya tanadar masa da wani abin da zai iya yi ba tare da ya sha wahala ba. Akwai bawan Allah da na san shi. Shi a rayuwar ran da baya azumi ya bai da lafiya. Ran da baya azumi ba zai dinga jin jikin shi a mace, ba yi da ƙarfi, ba yi da wani kazar-kazar, zai dinga jin shi babu daɗi. Kai, saboda abin yana damunsa in baya azumin baya jin daɗi, har ya bakancen cewa shi yawo Allah bakance kullum sai ya dinga azumi. Kaga manzo Allah kuma ya hana. La siyama liman sama daha. Manzo Allah ya ce babu azumi ga mutumin da ya shekara yana azumi, kullum kullum yana azumi. Shi bai ci tuwo ba kuma shi bai azumi ba. La huwa samu la huwa aftara. Shi bai ya azumin ba dan ba bashi da azumi, ya saba wa karantar manzon Allah. Kuma ba shi bai ci tuwo ba dan ya riƙe bakinsa da ya riƙe cikinsa da yunwa, shi ba ci ba shi ba sha ba. Dan haka azumi yana da matuƙar falala. Idan ka dage kana yawan azumi, Litinin da Alhamis, uku a kowane wata, fararen kwanaki, Tasu'a da Ashura, ga su nan barcak musulunci ya tara mana Sha'aban kana yi, to kana da rabon in Allah da zaka dace da shiga aljanna cikin wannan ƙofar. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu wani wanda zai shiga aljanna ta wannan ƙofar sai su. Za a ce masu azumi, ina kuke ku masu azumi? Sai su ce ya Allah ga mu nan. Sai a ce to ku taso. Gaba ɗaya masu azumi sai su taso. Sai a ce ga nan ƙofar ku, ku shiga aljanna ta nan, babu wani wanda zai shiga aljanna ta wannan ƙofar in ba ku ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan suka shiga aljannar suka ƙare, ughliqa, sai a ja ƙofar a rufe kirb, falam yadkhul minhu ahadun, babu wani mutum ɗaya da zai ƙara shiga, dan ƙofar VIP ce ta masu azumi. Tunda kai ko baka cikin masu azumi, sai ka haƙura ka bar masu azumi su je can su mori kayansu. Dukan wata ibada da bawa yake yi, ladanta Allah ya jingina ladan ne zuwa ga shi bawa. Amma azumi saboda matsayinsa da darajar shi a wajen Allah, Allah sai ya jingina azumi zuwa gare shi, ce azumi nawa ne. Malamai sukan ce idan har Allah maɗaukin sarki zai kalli ibada ya ce wannan ibadar tawa ce, kuma ni zan saka maka akan yin wannan ibadar, suka ce yanzu ka ajiye wannan magana a gefe guda, ka koma ka kalli wani abu. Waye ya ce ibadar tashi ce? Ya girmansa yake? Ya karamcinsa yake? Ya kyautarsa take? Ya ɗinsa yake? Shi ne zai nuna maka wannan girman wannan ibadar. In yanzu Allah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa hadisul qudsi, Allah yana cewa kullu amal ibn adama lahu, kullu amal ibn adama lahu, dukkan wani aiki da dan adam yake yi nasa, illa sawm. Allah ya ce amma banda azumi, illa istisna'iyya, dukkan ayyuka naka ne amma banda azumi. Allah ya ce fa innahu li, shi azumi nawa ne, wa ana ajizi bihi. Allah ya ce ni zan saka wa mai azumi ladan azuminsa. Da haka kai ma yanzu da kake azumi baka san irin ladan da za a baka ba sai ka je kiyama tukunna zaka ga abin da Allah mai sarki ya tanadan maka. Allah ka sa muna cikin bayanka da wannan tanadi. To shi yasa malamai suke cewa a karamcin Allah madaukakin sarki, a karamci irin na Allah, zai baka lada ne fiye da yadda kai tunaninka yake gaya maka. Ladan da Allah zai baka, to zai baka lada ne fiye da tunaninka. An gane?
Wani zai iya tunani, to shi zamanmu da yunwan nan, mu zauna tun fitowar alfijir har faɗuwar rana ba mu ci ba, ba mu sha ba, to wai me yasa aka ɗaura mana wannan ibada ne? Wani zai na ganin kaman ba wani hikima cikin yi. A'a, Allah fa hakimun ne fi tasarrufatihi. Duk abin da Allah ya yi akwai hikima ciki. Wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba shine bai sani ba. Ibn Baz alaihi rahmatullah yake cewa idan Allah madaukakin sarki ya ce kai wani abu, babu abin da Allah zai ce kai face cikin shi akwai hikima. Wal Allah kwakwalwar dan adam ta kai matakin da za ta iya ganewa. Wal Allah kwakwalwar dan adam capacity ta da memory ta ba zai iya kai ta gano hikimar Allah cikin ibada kaza ba. Abin da kawai ka yake buƙata a wajenka shine sam'an wa ta'a. Ka ce Allah na ji, Allah na yi biyayya. Me hikimar da yasa aka ce kayi kaza, ko da baka gane ba, matuƙar Allah ya ce kayi, bawan Allah ka je kai, Allah ya ba da sa'a. Ba sai ka gane hikimar ba. Kuma na ganewa? Da kai da kaya duka mallakan wuya ne. Kai da komin kaɗin mallakar Allah ne. Idan Ubangiji ya ga dama zai iya sa kai ibada ko da babu hikima a cikinta. Fa'alun lima yurid, shi yake abin da ya ga dama. Amma a cikin azumi malamai suka ce akwai hikimomi masu yawan gaske. Daga ciki suka ce akwai tabbatar da koya maka bin dokokin Allah, kiyaye dokokin Allah. Na Allah ya ce ka yi sai ka yi, Allah ya ce ka bari sai ka bari. Allah ya ce ayyuhal ladina amanu, ya ku da kuka imani, kutiba alaikumus siyam. Allah ya ce hakika mun farlanta muku azumi kama kutiba alal ladina min qablikum. Allah ya ce kamar yadda mun rubuta wanda suka gabace ku ma ba kuka fara ba. Ba kuka fara ba. Idan kana karanta Bible za ka gani annabawa duk sun yi azumi, kan Book of Deuteronomy, Luke da su Matthew, za ka gani dukkan annabawan Allah sun yi azumi. Wata irin munasaba ta kama ko sati mai zuwa ma zan yan kawo ayoyin da suka yi magana a cikin Bible akan azumi, mu ji su cewa annabawan Allah suna azumi ko sati mai zuwa insha Allah. Annabawa Annabi Ibrahim na azumi, Annabi Isa na azumi, Annabi Dawud na azumi, Annabi Musa na azumi, Annabi Harun na azumi, an Maryam alayhi salam mamar Annabi Isa tana azumi. Wannan duk ba za mu kawo ayar Qur'ani kuɗi ba, zalla ayoyin Bible za mu kawo dan mu tabbatar da cewa annabawan Allah da suka zo a gabaninmu sun yi azumi kamar da Allah ya ce kutiba alaikum kama kutiba alaikum siyam kama kutiba alal ladina min qablikum. Daga cikin ayoyin Bible zaka ji daga sabon alƙawari zuwa tsohon alƙawari. To da haka farkon manufar da yasa aka shar'anta azumi shine a koya maka kiyaye dokar Allah. Ya zama duk abin da kake so ka koya na ibada, kamar yanzu kana so koyi sallar dare, sai kai tarawihi kwana 20, kai tahajjudi kwana 10. Inda gaske ne kana so koyi sallar dare, to an maka shimfiɗa na ka ci gaba. Haka ne? Idan kana so koyi yawan karatun Qur'ani a Ramadan, sai kullun kake izu biyu a Ramadan, daga farkon zuwa ƙarshe sai kai sauka. In kana so koya, ya riga an ma shimfiɗa, Ramadan ya riga ya koyar da kai. Idan sabon Allah ne kake so ka bari, ka kasa bari, watan Ramadan dai ka san ba wa Allah sabo daga fitowar alfajir zuwa faɗuwar sa, dan kana yi kana rusa azumin ka. To sai ka daure, ka jure, ka cije, ka daina. In kana da niyyar bari, to ka samu ƙofar bari. To wannan shine babban makasudi, babbar hikima na shar'anta mana azumi. Sannan abu na biyu malamai suka ce tarbiyyantar da bayin Allah. Allah madaukin sarki ya tsara hakan yan tarbiyyantar da bayi wajen yaya za su daina saba mai. Yaya za su daina saba shi? Manzo Allah yake cewa man lam da qaular zur, dukkan mutumin da bai bar zancen kage ba, zancen ƙarya ba, wal amala bihi, kuma bai bar aiki da zancen ƙarya ba da zancen kage ba, falaysa lillahi hajatun, ba Allah madaukin sarki bai da wata buƙata fi an yada ba'amahu wa sharabahu, wajen ya bar abincinsa ya bar abin shansa, babu ruwan Allah. Malamai suka ce idan kana azumi sai kake zura mutane ƙarya. Kana azumi amma zaka zauna ka ta fesa wa mutane ƙarya. A attendance sun kayi azumi za a ma tikin. Tunda dai kayi shirwa, kayi yunwa, za a ma tikin na attendance kayi. Amma ladan da ake bayarwa kai ba ka da ko na sisi ko na kwandala ba ka da shi. Da haka kaman ka ce kayi azumin ne kawai kayi yunwa kayi shirwa.
Ba za a tuhume ka da baka yi ba, amma kuma babu lada. Malamai suka ce to kuma dama dan me kake yin azumi? Dan lada. Kuma sai ba a baka ladan ba. Kaga kan baka yi ba ne ai. To yasa manzo Allah yake cewa duk wanda bai bar zancen ƙarya ba da aiki da zancen ƙarya ba, babu ruwan Allah da ishirwarsa, babu ruwan Allah da yunwa, saboda ba za a baka ladan ishirwa da yunwar ba. Sannan ana koya wa mutane irin wahala da talakawa suke sha. Yanzu idan ni mai wadata ne, talakawa suna cikin wani halin ƙaƙa na kai, sun yi kwana 3 ba su hura wuta ba. Ban san irin yadda magidanta ke jin wahalar cin ciyar da kansu ba. Idan mutum bai ci abinci ba, ina da makwabci misali, da safe mu ji an hura wuta ba, da rana mu ji an hura wuta ba, yaran suna ta kuka, sun ci yaran makwabta sun dame da kuka, a ce ba su ba ne shi to yunwa me ya ce yunwa din? Dan baka santa ba ne. Idan kai azumi zaka ji me suke ji, wannan sai ya baka daman ka taimaka musu, sai ya zama maka wata matashiya ce wadda zaka san wahalar da suke sha a cikin Ramadana da wajen Ramadana, sai ka dinga tallafa musu. Ai ko da a zaman mun nan za ka ga mutum a cikin watan Ramadana ya fi taimako. Ai kaga ana ta dafa abinci ana kawo masallaci, wani ya dafo kosai kula babba ya kawo bakin masallaci, wani ya dafo kunu ya kawo bakin masallaci, wani ya hada sobo ya kawo bakin masallaci, wani ruwa zai kawo, wani kowa sai ka samu da abin da yake kawowa. So irin wayannan da ba su da aure din su dinga zuwa suna cin sadaka, Allah ya ba su ladan, Allah ya ba mutane masu gidaje ladan azumin ku. Eh to Allah zai ba su ladan azumin ku mana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya yau mai azumi buɗe baki, za a baka ladan, za a kai da kamar sa buɗe bakin, za a baka ladan azumin sa. Kaga kenan wani abu ne wanda yunwar da shi magidancin yake ji, ya san cewa kai a ce magariba ta yi mu sha irin wannan yunwar tare da su Adamu da su Baffa da su dukkan mu sha tare, kuma a ce goma gariba ta yi kuma sannan babu abin da za a ci kuma, ai tashin hankali zai zama guda biyu ai. Kuma da Yakubu ya zama zulumatun ba'dha fawqa ba'd, zai zama yunwa kan yunwa, ga an kai azumi ko babu abin buɗe baki. To sai a tausaya a taimaka, sai a ka abin da za a ba su bakin masallaci su ci, su shigo masallaci sallah kuma su koma kuma su salatin annabi. A to sannan azumi kamar yadda muka sani kowace ibada akwai ababen da suke ɓata ta. Haka azumi shi ma akwai ababai da suke ɓata shi. Abu na fari, ci da gangan, sha da gangan yana ɓata azumi. Dan dama an ce kai azumin ne dan karkaci karkasha. Na daga cikin abin da aka hana ka, kada ka ci, kada ka sha. Shi yasa Allah yake cewa wa kulu washrabu, an ba ku dama ku ci ku sha hatta ya tabayyana lakumul khaytul abyad min al khaytil aswad min al fajr, har sai farin zaren alfijir ya bayyana a gare ku daga bakin zaren alfijir, thumma atimmu siyama ila al-layl. Allah ya ce daga nan kuma ku cika azumi daga alfijir har zuwa faduwar rana. Kada ku ci abu, kada ku sha abu dan ba lokacin su ba ne, an hana. To amma dukkan mutumin da mantuwa ta sa ya ci abu ko mantuwa ta sa ya sha abu, shi wannan bonus ne, bonanza ne. Manzo Allah yake cewa wanda ya manta ya ci ko ya sha a yinin Ramadana ya ƙara shi azumin sa, fa inna ma at'amahu Allahu wa saqahu. Allah ne ya ciyar da shi, Allah ne ya shayar da shi. Wani bawan Allah ya ce to shi wannan mutum bai taɓa yi ba wallahi, shi damuwarsa kenan. Yace shi damuwarsa da bai taɓa manta wannan ba. Wani sai ya zo ana wahala ya ce wallahi ni Allah ya rufa mu asiri, ai na tashi da safe sai na je kan randa sai da na yi kyat na koshi, sai wani ce ana azumi, nace subhanallahi na ji yamtun gobi. Wani sai shi me yasa bai taɓa manta wannan ba ne, shi ko su ɗaya manta mana ya dan dai samu wannan free air time din, dan bonanzan nan, dan bonus da ake samu ya samu. To da haka amma idan da mantuwa ne babu komai. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana, ya Allah kada ka kama mu da laifi idan muka aikata abu a babun mantuwa ko a babun kuskure, Allah kada ka kama da wannan laifin.
Manzo Allah sallallahu alaihi riwayar Muslim ya ce Allah ya ce kuma qad fa'altu, na muku wannan ta gomashin, ba matsala, in kun manta kuka yi babu komai, in kuskure kuka yi babu komai, na yafe. To sannan malamai suka ce duk abin da kuma yake ɗaukan matsayin ci ko sha shi ma yana kare azumi. Kaman drip solution, drip da ake sawa da yake aikin abinci, a sama drip wanda zai baka ƙarfin abinci ko ya baka ƙarfin ruwa a jikinka, in an sa azumin ka ya karye. Ko a maka allurar da za ta ɗauke maka yunwa, ko allurar da za ta ɗauke maka ishirwa. Kai, idan kana neman wanda baya son musulmi, ka samu ba Yahudi kai birki. Shi ba wannan azumin da ya wuce ba, wancan azumin, wai suka wa wai suna so sama musulmai sauƙin wahalar da suke sha na azumi, sai suka yi wani allura wadda idan rana ta yi kamar 12 za a maka, duk ishirwar da kake ji za ka daina jin ta gaba ɗaya, za ta ɗauke kakaf, za ta ɗauke. Ita wannan allura za ta ɗauke maka ishirwa ne gaba ɗaya a rayuwarka, da haka har kai azumin ba za ka ji ishirwar ba. Akwai ta awa 12, akwai ta awa 6. Wasu musulmai har sun fara, malamai ko suka dira akan wannan abu, suka dinga faɗa da shi har Allah maɗaukin sarki ya ɗauke abun. Da haka duk wani hanya da za ka yi za ka na wa Allah wayo, ita wannan mashakkar, ita wannan wahalar, ita ake so ka ji, dan akwai aikin da take maka a gangan jikin kai karan kanka. Wanda yake so ya gane amfanin azumi sosai a jikinsa, ya duba littafin Fatawa Ramadaniya na Wasali ibn Jibrin, zai ga abubuwan da ya ambata a babin lafiya. An gane? A babin lafiyarka wajen karya a sinadaran siga da suke jikinka, wajen toshe ko hanyoyin jininka da manzo Allah yake cewa shedan yana tafiya ne a magudanan jini idan mutum na azumi. Malamai suka ce yana a magudanan jini suna motsewa, idan suka motse jinin ba zai samu flow sosai ba, wani kan taimaka wajen rage blood pressure a zuciya. Da haka malamai sun rubuce rubuce da yawa kan falolin azumi. To kai kuma sai duk abin da ake so ka cimma a jikinka, addininka, sai ka ce kai duk baka buƙata fa, kawai kai dai burinka kar ka sha wahala. Wahala ake so kuma ka sha. Eh, dan shine ibada. Ai shaka ce ta ibada ai. Eh. Sannan malamai suka ce dukkan wani kayan hayaki yana kare azumi. Kayan hayaki, a sigari ne, wiwi ce, shisha ne, duka kada ka ce a to ai ba abinci na ci ba. Eh, suna kare azumi saboda yana kai guba cikin jikin ɗan adam. Kaga mutane suna ta kashe kansu ba? Ku duba latest bincike da duniya take ta samarwa, na daga cikin abin da yanzu yake ta kashe mutane shine kansa. Kuma daga cikin abubuwa da aka gano suke ja mutane kansa shine shaye-shaye. An gane? Shaye-shaye. Na daga cikin abubuwa da aka gano suke jawo mutane kansa sosai sosai shine shan shaye, kayan shaye-shaye. Shaye-shaye. Wanda yanzu kaga an ce a Najeriya kadai mata kadai da ke mutuwa akan kansa kusan mutum 12,000 a kowace shekara. Mata kadai. Wani kansar ita ne take jawo kansar, wata kuma kai ne zaka je garin shaye-shayen ka shaye ka shawo abubuwanka ka zo ka jefa matarka bala'i. In dai kaga Allah madaukin sarki ya haramta abu, wallahi azim gata Ubangiji ya maka. Sannan abu na uku da ke karya azumi shine tarawa da iyali. Da haka idan dai mutum ya tara da iyali to azumin shi ya lalace. A nan bayan lalacewar azumin za ka biya wannan ƙwaya ɗayan tukunna. In ka biya shi sannan kuma sai ka yi guda 60 a jere babu birki. Idan har tilas kawai matarka kai kaɗai za ka yi azuminka, ita kawai wanka za ta yi ta yi tsarki ta ci gaba da azuminta, ko ɗayan ba za ta rama ba. Ibn Daqiq Eid haka ya faɗa a cikin littafin Ihkam al-Ihkam Sharh Umdat al-Ahkam, ƙarƙashin hadisin mutumin da ya zo ya ce ya manzo Allah halaktu, annabi na halaka. Manzo Allah ya ce me halakar da kai? Ya ce manzo Allah na tara da iyalina a yinin Ramadana. Manzo Allah ya ce tab, za ka yi ce da miskinai, za ka yi azumi guda? Sai ce ba annabi, ƙwaya ɗaya ma kana ga watan 30 ma da kowa da kowa ma yana yi na kasa haƙuri, na je na irin wannan balantana kuma a ce ni kaɗai nake guda 60. Za ka yi ce da miskinai guda? Sai ce manzo Allah ba zan iya ba. A za ka yi ta? Ya ce manzo Allah ni fannin na ganin fa talaka ne. Annabi su samu waje ka zauna. Yana zaune sai aka kawo manzo Allah basket cike da dabino da zai iya ciyar da mutum 60. Manzo Allah ya ce ɗauka ka je ka ciyar da mutum 60. Amma su nawa suka yi abin? Su bi ba?
Manzala sai ce ɗauka gani mutum ɗaya bayar, ɗauka ka je ka ciyar da mutum 60. Ya ce ya manzon Allah, ai duk garin Madina babu gidan da yake gida na talauci, kawai a bani jin ciyar da iyalai na. Annabi ya ce ɗauka ka je ka ciyar da iyalin naka. Eh fa yanzu kaga wannan yasa malamai suka ce abin da yasa manzon Allah bai sako matar ba, a statement ɗinsa annabi ya fahimci tirsasa ta yayi. Amma idan ita ma dama da amincewarta, kai ma da amincewanka, kuka izaraka na wata ƙara ba, kuka yi kuka aika aikan ku, za ta yi 60, za ka yi 60. Ko da ciyar da 60 ka ciyar da 60, ko ta yanta baiwa ka yanta bawa. Idan ita ce kuma ta tirsasa ka ta ma dole. Eh, da mata ba su yarda da wannan magana a ce wai mace ta wa namiji faɗe ko mace ta sa namiji yayi. Na? To ai kaji da dattawa sun ce suna yi. In an fi ƙarfinka kam za a sa kai gaskiya. To shine yake cewa sannan kuma sai a mutum ya fidda mani a jikinsa ta kowace hanya saɓanin hanyar da shari'a ta amince ko kuma saɓanin hanyar larura. Yanzu malamai suka ce idan kana tsaye ka ɓata wani rai sai ya zuba maka mari, marin da ya zuba maka sai mani ya fita a jikinka, babu matsala, azumin ka yana nan. Kuna tafiya ka shawo kuna wani ya shawo kuna kuka yi gware sai ya fita a jikinka, babu kuma azumin ka yana nan. Kana aiki akan sikafur sai ka faɗo sai ya fita, azumin ka yana nan. Baka da lafiya sai ya fita, azumin ka yana nan. Amma idan ba haka ba, ka je garin kalle-kallenka ko garin wasa da al'aurarka ka fitar da mani, azumin ka ya lalace. Amma magana mafi inganci ta malamai a nan suka ce azumi ƙwaya ɗayan zaka biya, ka kama istighfari, babu azumi 60 a kanka saboda ba tarawa da iyali kai ba. To amma malamai suka ce idan mafarki mutum yayi, ya kwanta yana bacci sai mafarki sai wani abu ya fita a jikinsa na mani, to wannan babu azumin da zai yi, ko zai tashi ne tsarki yayi wanka ya ci gaba da azumin sa. Sannan babu laifi ga mai azumi, ya halatta ya sumbanci iyalinsa, amma da shar'i idan ya san wannan ba zai kai shi zuwa ga ya afka wa 60 azumi 60 ba. Wannan shine sharadin. Eh, na daga shi abin da yake ɓata azumi shine ka ƙaƙaro amai da gangan. Kai ka san akwai abin da in ka kalla yana sa ka amai, sai ka je wajen ka kalla da gangan. Ko akwai a wuyan kan ka san ka sa hannu kana yin amai da gangan, ka sa hannu kai amai da gangan, in da ka ja azumi amai, azumin ka ya lalace. Manzo Allah yake cewa man zara'ahul qai'u, dukkan mutumin da amai ya fi ƙarfin sa, wa huwa sa'imun, alhali yana azumi, falaysa alaihi qada'un. Annabi ce babu wani biyan bashi da zai yi. Wa man istaqa, amma wanda ya jawo aman da gangan, falyaqdi, to wannan kuma dole dole biya ranar da ya bata wannan azumi, sai ya biya ta. Ga mata kuma, duka matar da jinin al'ada ya zo mata ko jinin haihuwa ya zo mata, azuminta automatically ya lalace. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa alaysa idha hadat almar'a, shin ba ku gari idan mace tana jinin al'ada, lam tusalli wa lam tasum, ba ta azumi ba ta sallah? Kenan mace mai azumi, mace mai jinin al'ada ba ta azumi, mace mai jinin nifasi ba ta azumi. Za ta biya azumin da ta sha, amma sallar da ta bari ita ba za ta yi ba saboda yawanta. To amma dukkan jini da yake fita a jikin mace saboda cuta, kamar jinin nifasi, an gane ko an mata al'amal jirahiyya, kenan an mata tiyata sai jini yake fita, to wannan babu wani abu da yake kanta na azumi. Akwai mutanen da shari'a ta ba su dama su ajiye azumi. Daga ciki akwai mara lafiya, idan ya zamanto in zai yi azumin zai jikkata ko jinyar za ta ƙaru ko warkewarsa ta yi jinkiri, to an ba shi dama ya ajiye. Allah ya ce faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Allah ya ce wanda bai da lafiya a cikin ku ko yana halin bulaguro, Allah ya ce biya wasu kwanakin daban idan ya warke, in ya da a bulaguro. Sannan kuma akwai mutumin da kasa azumin yayi saboda zunzurutun tsufa, tsoho ne tukub, ba zai yin azumin ba. Dama yana cin tuwon ma ya kare, balantana kuma ce baya cin tuwo ya azumi, mutuwa zai yi. To irin wannan shari'a sai ta ba su dama su bar azumin. A kowane rana za su na ciyar da miskini, za su na ba da kilo 1.5 na abinci. Shikenan a kowane yini. Kuma suna da zaɓin ciyarwa yadda suke so. In kullum za su na bayarwa fa biha wa ni'mat, kwana goma goma fa biha wa ni'mat. In an gama azumin gaba ɗaya su bayar, ko idan an fara maza a ranar farko su bayar. Malamai suka ce idan ba zai iya azumin ba saboda tsufa, ba yi da abin da zai ciyar, To azumin ya faɗa akan shi, ciyarwar ta faɗa akan shi, dan la yukallifu Allahu nafsan illa. To hakan nan mace mai shayarwa, idan ta ga cewa yin azumin zai iya jefa ɗanta a cikin halaka, ko ita karan kanta za ta halaka, ita ma wannan za ta bar azumin. Idan Ramadana ya wuce, ita ma sai ta biya. Hakan nan matafi, idan ya gama bulaguransa ya dawo, to shi ma sai ya biya adadin kwanakin da ya sha a halinsa na bulaguro. A sannan akwai wasu azumin muka na nafila, kamar daga cikinsu su wannan, kamar da ka san kowace sallah an mata nafila a jikinta. Amfanin nafila shine ta cike maka ɗan giɓin da za a samu a sallar ka ta farilla. To shi ma azumin nafila ana cike ɗan giɓi-giɓin da ka samu a farillar ka da shi. Bayan nan yana ɗaga darajarka a wajen Allah. Daga ciki akwai azumin Ashura. An gane? Shine azumin 10 ga watan Muharram. An gane? Muharram, 10 ga watan Muharram. To ana yin azumin Ashura, amma manzo Allah yake cewa idan za ka yi, ana so ka yi ni ɗaya gabanin sa tara, ko ka yi 9 da 10, ko 10 da 11. Idan ka yi 10 kaɗai, za ka yi daceceniya da Yahudawa. Su suna ganin rana ce Allah madaukin sarki ya tsira ta da Annabi Musa alaihi salatu wassalam, shi yasa suke yin wannan azumi don da godiya ga Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa to ai mun fi ku cancanta da Musa, mu muka fi kusanci da Annabi Musa. Manzo Allah ya umarci sahabbai da su fara azumtar sa, amma ya ce a saba musu, tunda suna 10, mu mu yi 9 da 10 don mu saba musu, ko kuma mu yi 10 da 11. To sannan akwai azumin Arafa, ana yin shi ne 9 ga watan Zulhijja. A lokacin da idan kai yanzu baka samu damar zuwa aikin hajji ba, kana nan Najeriya, alhazai suna can maka suna labbaik Allahumma labbaik, kai kuma ana kai ba a barka a baya ba, sai aka ce kai azumin yawm Arafa. Manzo Allah yake ci, an tambaye shi game da azumin yawm Arafa, annabi ya ce ina fatan zai kankare zinuban shekarar da ta wuce da shekarar da ake ciki yanzu, shekara biyu, zunubin shekara biyu, last year da this year, zunubin bara da zunubin bana zai kankare maka wannan zunuban. Sannan kuma akwai azumin sita Shawwal. Idan aka gama Ramadan, to ana so kai shida a bayan Ramadan na sita Shawwal. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man sama Ramadana, dukkan mutumin da ya azumci watan Ramadana, thumma atba'ahu sittan min Shawwal, manzo Allah ya ce sai kuma ya bi bayan shi da guda shida a watan Shawwal, kana ka siyami dahar. Manzo Allah ya ce to wannan kaman ya shekare na azumi ne. Kaga alhasanatu bi ashri amsalha. Azumi Ramadan da kake na kwana 30, kaga 30 so 10 300 ne, to ka samu kaman kai azumin kwana 300. A shekara muna da kwana 360 ne. Yanzu ka cika ce shekara gaba ɗaya kana ba saura kwana 60 ba. Bai zai dai ka wannan guda shida na sita Shawwal su sun koma 60 din, daidai yake da kayi shekara kana azumi kenan, kayi kwana 360 kana azumi. Sannan kuma akwai hadisin Abi Hurairah da makaranta shi a karatu da muke magana akan walaha, shine azumi uku a kowane wata. Mun yi magana akan shi dogo a walaha ko muka ce daban yake da ayyamul bid 13, 14, 15, shi daban ne. Sannan akwai kuma azumi uku a kowane wata, shi kuma ko a yaushe ma za ka yi zaɓa ka yi kawai, ba matsala, ko yaushe za ka zaɓa ka yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wasiya ga Abi Hurairah, yake cewa, Abu Hurairah yake cewa ausani khalili, badadai na ya min wasiya da abubuwa guda uku, kada in bar su matakar ina raye, kada in kwanta sai na yi wutiri, sannan kuma in yi azumi guda uku a kowane wata, sannan dinga sallar duha, sallan walaha. Wannan wasiya ce ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yayi mini. A taƙaice wannan shine abin da azumi ya kunsa da ɗan ababen da suke karya shi, da azumin nafila, da kuma abubuwan da ake so mutum mai azumi ya kiyaye. Allah ya sa mun dace. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala alihi.